Gyara kayanka. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu na yau, wanda ni Hannatu Yusha Sulaiman zan gabatar. An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa hassada tana cinye kyakkyawan aiki kamar yadda wuta take cinye irare. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce abubuwa guda biyu Allah zai jinkirtar da su a cikin duniya, ƙeta da wulaƙanta iyaye. Sai a ce ma mai wulaƙantarwa, kai duk abin da kake so, domin lallai ni Allah ta'ala ba zan taɓa gafarta maka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, na hane ku da ƙarya, domin ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci, ita kuma fajirci tana kai mutum zuwa ga wuta, kuma mutum zai ta ƙarya har sai Allah ta'ala ya rubuta shi a matsayin masu ƙarya. Da wannan shirin namu na gyara kayanka ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, musamman ni Hannatu Yusuf Suleiman ke cewa a tara a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu.